ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
ولا يستشهدون
Baya ne kaɗan ko sai a gaban ne ga hadisin gaba ne. Wa qala la yati zamanun illa wallazi badahu sharrun minhu, shine inda aka kwana a jiya ko, cewa yana daga gaibin manzon Allah, yana cewa ba wani zamani da al'umma ta za ta gani face zamanin da zai biyo baya sai ya fi wannan zamanin muni gare su. To wannan kuma mun karanta wannan hadisin da takaitaccen bayani game da shi yadda Imam Bukhari ya rawaici hadisin.
وقال
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da cewa halaku ummati ala yadi ugailimatin min quraishin, halakar al'umman nan tawa za ta zo a hannun wasu da ƙananan yara daga cikin Qurayshawa.
قال
Wato wannan hadisi al-Imam Bukhari ya rawaita, Imam Muslim ya rawaici wannan hadisin. A ruwayar Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, wanda Imam Bukhari da kansa ya rawaita hadisin a Kitabul Fitani, cewa yake yi halla ko halaku ummati ala yadi gilmatun. A wata ruwayar, a wannan ruwayar ugaylimatun, waɗansu yara daga cikin Ƙuraishawa, wanda Imama Abu Sayyidina Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce wallahi inda na so zan siffanta muku waɗannan mutanen. Annabi ya gaya mana cewa ɓanna za ta fito daga cikin Ƙuraishawa a hannun waɗansu matasa masu wawayen tunani masu ƙananan shekaru. Sai ku gashi abin ya wakana, kuma har Abu Hurairah yana faɗar su.
وقال
Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi yana cewa
راوي لو شئت سميتهم لكم بنو فلان.
Yace da na so, rawihi shine mai ruwayar hadisin, ya ce da na so da na ambata muku waɗannan mutanen, da na ce muku su ne ƙabilar wane da ƙabilar wane da ƙabilar wane, su annabi yake nufi.
وأخبر بظهور قدريتي.
Bi zuhuril qadariyati, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da cewa akwai waɗansu mutane da za su fito a cikin wannan al'ummar tasa, ana kiransu da suna ƙadariyawa. Su ƙadariyawa wata jama'a ce, wata firƙa ce daga cikin firƙoƙin musulunci, kuma suna nasabta kansu a matsayinsu na musulmai, kuma tana daga cikin firƙa mafi daɗewa a tarihin musulunci, amma sun saba da sauran firƙul islamiyya. Ita firƙar wato ƙadariyawa ta bayyana ne a lokacin Umawiyawa, zamanin Umawiyawa, wanda manzo Allah ya ba da labari wato wasu jama'a daga cikin jama'a ta za su bayyana, ana kiransu da suna ƙadariyawa. To ba su bayyana ba sai a bayan shekara ta 40, wato zamanin Umar ɗan Abdulazizi, Allah ya ƙara da gare su, wanda ya fara assasa wannan fikirar shi ake cewa Gailanul Qadari, sunansa kenan, shi ya fara fito da wannan fikirar. Ma'anar ƙadariyawa shine sun yadda bawa shi yake tsara yadda zai yi a rayuwa ba Allah ba, kuma Allah subhanahu wata'ala bai san abin da zai faru ba sai in abin ya faru sannan Allah tabaraka wata'ala yake sanin abin. Wannan sai ake cewa ƙadariyawa. Saboda haka duk abin da kanka kayi a duniya ƙaddarar Allah ce. Kawai Allah ne ya kaddara abin zai same ka, kai ka halicci wannan abin, amma Allah bai san abin zai faru ba sai da abin ya faru sannan kai ma kake sani. To wayannan su ake kira ƙadariyawa. To daga baya su kansu sai suka karkasu, sai da suka karkasa wajen gida 12. Su kansu ƙadariya sai da suka kasu wajen gida 12 a cikin firqul islamiyya abdalla. To annabi ya ba da labari cewa wannan mutanen za su bayyana cikin al'ummarsa.
والرافضة.
To amma daga baya wanda ya bunƙasa fikirar ko kuma ya bunƙasa wannan tunanin shi ake cewa Ma'abadul Jahani. Ma'abadul Jahani shine ya bunƙasa tunanin, kuma har mutane aka samu masu wannan tunanin a cikin al'umma cewa duk abin da ka kai kaddara ce, ba mutum baya shige kaddararsa ta tawakkalin mata, cewa ai mutum baya shige kaddararsa. To wannan kadariyanci cewa duk abin da ka kai kaddara ce, dama haka aka shirya maka, wato Allah ma bai san za ka yi ba sai da kai abu, wal iyazu billahi. To wannan annabi ya ba da labari cewa za a yi waɗannan mutanen, sai kuma gashi sun bayyana har sun karkasu gida 12 kamar yadda muke bayani a kwanaki.
الرافدة.
Haka kuma akwai rafidawa, mutum ɗaya a ciki sai a ce rafidi. Rafidawa ko rawafid su ne jama'ar Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib. Suna cikin mutane wanda ake ce musu shi'awa, kuma a cikin shi'ar daga cikin shi'a isna a shari'a. Na yi bayanin cewa shi'a ta kasu kusan gida 20 a lokacin da shi'ar ta fito. To wannan suna cikin isna a shari'a, wana shi'a da suke da imamiyawa guda 12, tana daga cikin mummuna a cikin wannan shi'ancin. Sannan su rafidawan su ne asalin waɗanda suka fara jingina da Sayyidina Ali ɗan Abi Talib. Yana daga cikin wanda yake mu'assis na wannan rafidiyawan shine wato Zulkhuwaisarati at-Tamimi, wanda aka ba da labari a hadisin Bukhari da Muslim cewa yayi manzon Allah rashin kunya. Sannan yana daga ɗabi'arsu da manzon Allah ya siffanta su, yukaffiruna nasa, ba su da wani aiki sai kafirta musulmai, wa yatrukuna ubadil awsani, amma babu ruwansu da masu bautan gumaka. Ka dai auna abin ka ga yadda zamanin ka yake tafiya. To annabi ya faɗe su, za a same su rafidiyawa daga cikin shi'awa za su fita, asali masu zafin kai ne a cikin Sayyidina Ali. To daga baya da suka ɓalle sai kuma aka samu khawarijawa su ma suka biyo bayansa, domin su rafidawa su ne ma asalin khawarijawa. Domin lokacin da rigimar Sayyidina Ali ta taso da shi da Sayyidina Muawiya, a wannan lokacin suke cewa la hukuma illa lillah. To yana daga shi'arinsu la hukuma illa lillah, cewa Sayyidina Ali yadda da yayi da tahkimi ma kafirci ne. Sai daga shi kansa Sayyidina Ali ma ya kafirta. Sadaka wannan firkar manzo Allah ya ba da labari za a yi ta kuma za ta bayyana a cikin wannan al'umma ta manzon Allah. Wannan yana daga gaibiyar manzon Allah, yadda annabi ya faɗa hakan nan suka bayyana.
وسب آخر هذه الأمة أولها.
Annabi ya ce da sannu kuna nan kuna raye za ku ga na ƙarshen al'umma suna zagin na farkonsu. Bayan Allah ya gaya mana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina rabbana. Sai manzo Allah ce to kuna nan za a samu na ƙarshe suna la'antar na baya. Yanzu kana nan sai ka ji wani yana ambatan sahabbai da manya-manyan iyalin gidan annabi yana gaggaya musu baƙaƙen maganganu. Ana nan sai ka ji wani ya ambato shi da Abdul Qadir, shekara 700 da wani abu rabansa da dandariyar duniyar nan, amma sai ka ji wani yau an haife shi ya zo yana zagin shi da Abdul Qadir, ai ya halakar da mutane. Yau sai ka ji wani ya kamo sunan Shehu Tijjani yana an ambata su yana aibatawa. To manzo Allah sallama ne ya faɗa kuna nan za ku ji na ƙarshe a cikin al'umma suna zagin na farkon su.
وقلة الأنصار.
Annabi ya ce hakan nan za ku wayi gari za ku ga ansar mutanen Madina sun yi ƙaranci a cikin mutane, hatta mutanen Madina za su zamanto su ne mafi ƙaranci a cikin al'umma, tamkar gishiri a cikin abinci. Kaga shi gishiri wani sinadari ne, nan akwai wata balaga da manzo Allah sallama ya fitar yanda gishiri yake kasancewa dan kaɗan ake zuwa shi a cikin me abinci, sai kuma ga abinci yayi daɗi, idan ko babu shi sai ga abinci baya me baya daɗi. To haka mutanen Madina suke a cikin mutane, kuma ko yau ka je Madinan zaka ɗanɗani wannan arzikin nasu, sai ka ji kamar ka fito daga garin su wajen kyautatawa da alkhairi da jin daɗi. In ka fito daga garin baka samun irin wannan karamcin sai ka koma Madinatul Rasulu. Allah mai da mu.
ولم يزل أمرهم يتبدد حتى لم يبق لهم جماعة.
Manzo sallama ya ce lamarin mutanen Madina ba zai gushe ba, yana ɗaiɗaicewa a cikin mutane har sai ya zamanto an tarwatsa su, irin abin da sai da suka yi, irin abin da da'awatul wahabiyya ta zo ta yi, sharifai suka dinga tsaga fuskokinsu su ne wa kansu bille. In an ce kai jinin annabi ne to kamar wani mujiya ka zamanto a cikin mutane. So haka aka dinga bin su gida gida ana ƙonawa, wasu ana yanka ana zubawa a rijiya. To sai mutum kawai ya tara iyalin sai ya ce to ku bi nan cikin dare, in sun je bakin gaba sai su tsatsaga fuskokinsu su wa kansu bille, sai su tsallake suka dinga hau Bahar Maliya suna guduwa suka fantsama a duniya. Shine dalilin tarwatsewar sharifai a cikin duniya. Amma da suna nan tare da manzon Allah. In ka karanta tarihin musulunci zaka gani. Amma da da'awatul wahabiyya ta zo sai ta tarwatsa su. Dama annabi ya ce kuna nan za a zo a tarwatsa mana su.
وأنهم
Sayalqauna ba'dahu ufratan, za su haɗu da bala'i da tundare bayana. Haka ko Yazid ya zo, da Yazid ya zo sai da yasa aka kwan bakwai ba a kira sallah a masallacin Annabi ba. Aka dinga ɓanna da fitina a Madinan manzon Allah. Manzon Allah ya ce to ku yi haƙuri mutan Madina, za ku ga haka, za ku ga irin wannan abu. To bismillah.
نعم. وأخبر بشأن الخوارج.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari da cewa khawarijawa za su bayyana.
نعم.
Manzo Allah ya ce akwai wata jama'a fa bayan qadariya, bayan jabariya, akwai wasu da ake kira khawarij.
وصفتهم.
Siffar khawarijawa yadda da kun gansu za ku ce waɗannan su ne khawarijawa.
والمخدج.
Wal mukhdaji allazi fihim, za a sami wani wanda yake tauyayye, gajere, mai ƙaton ciki, mai ƙaton kai, mai faɗin goshi, mai dantsan haƙora. Maza Allah ya ba da siffarsa shine Hurqusu, sunansa kenan Hurqusu, shine asalin sunansa Hurqusu bin al-Bajali, shine asalin sunan wanda yake mukhdiju ɗin nan. Annabi ya ce to yana daga cikin su, zai bayyana a cikin su.
نعم.
Wa anna simahum, yana daga cikin siffarsu at-takhliq, aske gashin kai da barin gashin gemu.
نعم.
Watura wanda wannan shi manzala sallama ya ba da labari da cewa za a yi waɗannan waɗanda suke khawarijawa, daga cikinsu shine aka sami shi wannan Zulkhuwaisaratu ɗin ko Hurqusu a wata ruwaya, wanda yewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi a wancan ruwayar shi Zulkhuwaisira shine wanda yewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato rashin kunya da tsageranci.
ويرى
Shi kuma Hurqusu zai taso daga cikin jama'ar shi wancan Zulkhuwaisira ɗin ne, amma ga sifarsa.
نعم.
Manzo Allah ya faɗa cewa zai zamanto mai nataccen goshi, mai ƙaton haƙora, mai ƙaton ciki kuma gajere.
نعم.
Sannan zai zamanto da raini a cikin manya a cikin wannan jama'ar da yake tare da su.
نعم. ويرى رعاء الغنم رؤوس الناس.
Za ku ga makiyaya dabbobi waɗanda suke a ƙauye, ‘yan sun shigo cikin gari ma ‘yan sun tadda mutane sai sun duka sun cire takalma. Amma manzo Allah ce za ku ga su za su zo suna gine-gine na gani na faɗi a cikin gari. Yau ban da wannan alamar a ce mutum daga Makoɗa ya taso ya zo Bacirawa, ai kaga alama ta tabbata. Yana Makoɗa, ka san ita Makoɗa ko bankin mai ake ce masa ɗan bankin nan na zamani, community bank, micro finance, ko micro finance babu a can. To a mutum ya taso daga can ya zo Bacirawa, ai kaga ƙauyen ta tabbata. To yana daga alamar cewa alkiyama ta zo, za ka ga mutumin da yake nisan ƙauye ya shigo cikin birni, ya zo ya gina gida na gani na faɗa a cikin birnin. Wannan annabi ne ya faɗa. To kuma sai ka auna ma ka gani shugabanni ma nawa muka yi ƙauyawa.
نعم. والعراة والحفاة.
Za ka gansu masunta marasa takalma wanda da ganye suke bankawa ma a jikinsu saboda ba san sutura ba, amma yanzu sun zo gari
يتبارون في البنيان.
su suke gasar gini, su suke gasar gini. Wani in ya zo ya shekara 20 ma bai koma gida ba, amma sai zo nema aure a bashi, in aka wasa ma sai aure sarkin gari.
نعم. وأن تلد الأمة ربتها.
Yana daga gaibin annabi ya ce za a zo zamanin da uwa za ta haifi uwar gijiyarta, ma'ana yaro zai zamanto wanda yake ƙasansa yake masa hidima sa'an babansa ne ko kakansa. Je ka ofisoshinmu duk ka gani, ka ga masinjan ma ya haifi kusan mahaifinka, masinjan ma sa'an mahaifinka ne, amma shi zai zo ya goge maka mota, shi zai zo ya buɗe ma ƙofa, shi zai zo ya tsaya a ƙofar ofisinka sai ka fito. Sanda aka haife ka wataƙila ma shi ya daɗe da auren fari, ko ma yana da jika, amma ko shi zai zo ofishinka ya tsaya yana jiran sai ka zo, zai cire takalmi ya riƙe maka. Da sai aka ce za a ɗauki masu wanke-wanke a gidaje irin yadda muke gani a baya, sai a ɗauko dattijuwa mai shekaru sai a haɗa ta da yarinya ya shekara 10, ita za ta yi mata wanke-wanke, ita za ta yi mata kaza. To annabi ne ya faɗa za a yi haka. Dattijo zai koma yana rankwafawa yaron da yake yayi ɗan ciki da shi. Kamar dai yanzu ma an ce kana da ɗan abin hannu, eh sa'an babanka ne ma zai dinga binka yana take ma riga.
To annabi ya ba da labari zamanin zai zo kuma za a yi haka. Kai yanzu wannan ka ce ba gaibu ba ne ba? Bai faru ba annabi yake faɗa.
وأن قريشا والأحزاب لا يغزون.
Annabi sallama ya ce Qurayshawa da tattar makakiya ta kafirai ba za ta ƙara zuwa ta yaƙe su ba har abada, ba za a ƙara zuwa a yaƙe su ba.
وأنه هو يغزوهم.
Amma su larabawa za su iya zuwa su yaƙi turawa, amma dai turawa ba za su zo su yaƙi larabawa ba.
وأخبر بالموتان.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da mutuwa guda biyu, wato wayannan mutuwa da za ta faru, wato ɗa'un ake nufi.
نعم.
Ɗa'un ya kunu ba da fatai baitul muqaddas, wanda za a yi bayan an yi buɗin fatahu muqaddas, bayan an yi buɗin baitul muqaddas, to za a yi mace-mace.
بعد فتح.
To ko sai aka yi wato ɗa'unu mutata, wanda a rana ɗaya sai da sama da mutum 1000 suka mutu cikin wannan annobar. A rana ɗaya aka samu irin wannan annobar da idan an yi mutuwa sai da ya zamanto mutan gida ba sa iya kai gawa su, wato ainihin su yi gayya a zo a kai gawa, sai dai iya ɗan gidan su tattara gawa su je su binne ta. Kana can za a gaya ma kai ma an muku rasuwa a gidanku, kafin ka dawo can an yi tsora ka kowa sai ya shagalta da mutuwarsa. To a cikin wannan ne ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya mutu, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shele ya ce to ga fa sahabin annabi ya mutu. To sai kowa ya bar gawarsa da ta ubansa da ta uwarsa da ta ƴan uwansa, aka taho jana'izar sahabin annabi. Wannan take nuna maka yadda suke girmama sahabban manzon Allah. Manzon Allah ya ba da labari in an yi baitul, an buɗe baitul muqaddas, akwai annoba da za ta zo wa mutane. Yadda annabi ya faɗa haka abin ya wakana.
وما وعد من سكن البصرة.
Yana daga abin da annabi ya ba da labari da shi na gaibu cewa Allah ya yi alkawari ga mutanen Basara cewa za su samu alkhairi bayan wafatin manzon Allah. Sai ko yadda annabin ya faɗa hakan Allah ya tabbatar musu da wannan alkhairan.
وأنهم يغزون في البحر كالملوك.
Alala sirrati, za su zo suna yaƙi, kuma yaƙin da za su yi da sauran sarakuna na duniya, kuma idan suna yaƙin har za su taka kan ruwa su yi tafiya a dandariyar ruwa. Wata mujiza ce annabi ya faɗa. Su ba annabawa ba ne, amma za su taka kan ruwa su yi tafiya don zuwa yaƙi da ɗaukaka addinin Allah. Yadda annabi ya faɗa sai da abin ya wakana.
وأن الدين لو كان منوطا بالثريا.
Lana lahu rijalun min abna'i Farisa. Annabi ya ce a ce addinin musulunci, saboda nisan inda addinin musulunci ya tafi da inda za a je a kwaikwayo shi a zo a ɗabbaƙa shi, da zai zamo ya yi nisa zuwa tauraron Surayya a sama, to da za a samu waɗansu mutane daga jinsin Farisawa wallahi sun yi matattakala sun taka sun je har wannan sama inda ilimin yake sun ɗauko shi. Malaman musulunci suka ce ittifaqi wannan ya gasgata akan sayyidina Abu Hanifa. Abu Hanifa aka ce kai tsaye ishara zuwa gare shi da ma Imamu Shafi'i, Allah ya kare da gare su. To malamai suka ce wannan isharar da manzo Allah yake saboda yadda suke da sha'awar ilimi, yadda suke da ƙoƙarin tara ilimi, to da ilimi ya kai tauraron Surayya da za su tattaka su je su samu wannan ilimin.
وهاجت ريح في غزاته.
Fi gazatihi, na'am. Wata rana Annabi sallama ya tafi yaki, yana yaƙi ɗaya daga cikin yaƙoƙinsa da shi da sahabbansa, sai wata mu'ujiza ta faru. Bara ka ji gaibiyar manzo Allah.
فقال
Sai Annabi sallama ya ce
هاجت لموت منافق.
wannan iskar da kuka ga ta taso yanzu, wannan iskar da kuka ji ana zaune kawai sai ga guguwa da iska fa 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 cikin mutane, kowa yana tattara kayansa ana rirriƙewa. Manzo Allah ya ce to ku dakata, wannan iskar da kuka gani wani munafiki ne ya mutu a Makka, a Madina, daga cikin munafikan da suke tare da ni. To yanzu shine aka ɗauko labarin ake sanar da ni.
فلما رجعوا إلى المدينة.
Aiko sahabban manzon Allah suna dawowa daga wannan yaƙin suka shigo Madina tare da manzon Allah,
وجدوا ذلك.
sai suka sami yadda manzon Allah ya faɗa cewa wannan ɗaya daga cikin sahabban nan shine Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ake kira Rifa'atu bin Zaidin, Rifa'atu bin Zaidin shine wanda manzo Allah ya ce iska ta kawo masa labarin mutuwarsa, sai ko ya ba da labarin kamar yadda ya faru.
وقال لقوم من
Annabi ya faɗa wa wasu daga cikin sahabbansa suna tare da shi,
ضرس أحدكم في النار أعظم من أحد.
na ga haƙorin ɗayanku a cikin wuta, kuma girman haƙorin ya fi girman dutsen Uhudu. Ana zaune a cikin sahabbai sai manzo Allah ya faɗi wannan gaibiyar. Ma'ana manzo Allah yana gaya musu ɗayanku a cikin ku fa na ga wani a cikin wuta a cikin ku. Shine kinaya. In an ce haƙorinka yana guri kaza, ai ana nufin kai ma kana guri kaza ne. Wato min tasmiyatil ba'di wa iradatul kulli. Annabi yana nufin na ga ɗayanku a cikin wuta, kuma za a yi masa azaba, girman haƙorinsa kurum ya fi girman dutsen Uhudu. Wannan magana sai ta tawo da Abu Hurairah ta hankali. To Abu Hurairah ta yana cikin wanda aka faɗa. Sai Abu Hurairah ta yi makin adadin mutanen da suke gurin. Su waye annabi ya faɗi wannan magana a kansu? To ko wannan maganar sai ta tawo da Abu Hurairah ta hankali. Shikenan Abu Hurairah sai ya ɗauki takarda ya rubuta iya waɗanda annabi ya faɗa a cikinsu. Duk wanda ya mutu sai ya ga ya yi mutuwar shahada, sai ya ga ya mutu cikin aminci ya kaza, sai suka rage daga shi.
قال أبو هريرة
Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce, sai mutanen duk da annabi ya faɗa ɗin nan duk sai suka mutu.
وذهب القوم ماتوا. نعم. وبقيت أنا ورجل.
Sai muka rage daga ni sai wani mutum, shi ake cewa Rihalu bin Unfuqata sunansa kenan.
نعم.
Shi kuma wannan Rihalu bin Unfuqata ɗin wato wani ne daga cikin sahabbai mai tsananin ibada, kuma mujtahidi, kuma bande sadauki, sannan ga taƙawa ga tsantsani ga tsoron Allah. Abu Hurairah ta ce sai da shakku ya shiga zuciyata, ni ne ɗan wuta ko shi ne ɗan wuta? Sahabbai yadda suke girmama Rahalu saboda ibadarsa da tsantsaninsa, abin zai baka mamaki. Abu Hurairah ta ce kullum cikin fargaba nake, har sai da na zamanto da ni da wani mutum ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da annabi ya faɗa mana.
فقتل مرتدا يوم اليمامة.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ko gashi ashe ba Abu Hurairah ba ne, shi ne halin din shine dan wuta. Abu Hurairah ce sai gashi na ga gawarsa an kashe shi tare da munafukai a ranar yaƙin Mutata, wanda aka kamsa tsakanin Musailamatul Kazzabi da jama'ar manzon Allah, hurubur riddati da sayyidina Abubakar ya ja. To shi sayyidina Abubakar sai ya aika shi Yamama cewa ya je ga Musailamatul Kazzabi ya bayyana a can yana da'awa da annabta, ya je ya gaya masa saƙon manzon Allah. To Rahalu da ya tafi wajen Musailama, yana zuwa sai samu Musailama yana da'awar annabta cewa shi ma annabi ne. To Allah ya raba mu da talauci. Shi kuncin rayuwa da talaucin da ya rayu da shi yana damunsa a zuciya. Yana zuwa wajen Musailama sai ya buɗe masa jaka, sai ce taho kawai. Ya ce abin da nake so da kai, duk wahalar da kai a baya yanzu ta ƙare, ga falala ta zo, zo ka ci arziki ka bar shi. Yaya? Ya ce kowa ya san ka zauna da annabi, kai abin da nake so ka faɗa musu cewa shi Musailama ɗin nan sharikun lahu fil amri mahdata mashriqi, ai da shi da annabi raba dai da aka yi, shi annabi a nan shi a nan, kuma ya ma ji annabi ya faɗa haka cewa raba daidan matsayi na annabta suke, sharing suke na annabta shi da Musailamatu. So da sai ya koma ya wa Musailamatu kamfen a cikin wannan. To ƙarshen ta har yaƙin ya zo yana tare da Musailama saboda an tura masa dukiya, an dankara masa arziki, yana ganin dukiya ta zo. Ai da yawa wanda ake gwadawa a cikin harkar kuɗi kaga bai zame ba. Malam, almalu shaqiqur ruhi, almalu shaqiqur ruhi. Shi yasa mutum ya nemi Allah ya bashi dukiyar amma a tafin hannunsa. Kada ka yarda dukiyar ta shiga zuciyarka. In ta shiga dukiyar zuciyarka ba za ka iya bin Allah da ita ba. Kai ka san dai duk dukiyar da zaka tara ba za ka iya ƙaruna ba. Saboda haka ɗan uwa, haka Allah ya ƙaddara yadda annabi ya faɗa.
Sai da abin ya wakana akan rihalu. Sannan wannan yana ƙara kwatanta mana mutum ya kiyaye Allah. Maulana Shehu Tijjani yana cewa wa khaifu makarullahi billahi arifu wa aminu makarullahi billahi jahilu wa la arifun illa min Allahi khaifun. Shehu Tijjani yana cewa ku kiyaya duk wani masanin Allah to ya fi kowa tsantsani da tsoron Allah, amma duk wanda kuka ga yana keta alfarmar Allah to bai san Allah ba. Ba wani wanda zai da'awa da sanin Allah sai ya fi kowa shakkar haɗuwa da Allah. Ka manta yadda manzo Allah yake in dare yayi? Nana Aisha ta ce wallahi sautin kukansa yana hana ni bacci da daddare. Sauti da shashsheka da annabi yake in yana kukan dare, sai ta ce ina jin hantarsa ko zuciyarsa tana bugawa, kai ka ce sautin mirjani, kamar talge da mata suke dafa abinci, haka annabi yake cikin dare yana kuka. In dare yayi sai kafar ta kumbura saboda sallah. Aisha ta ce ya Rasulullahi, ba ya faɗa li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, me kake nema a gurin Allah? Yace Aisha, afala akunu abdan shakura, ni godiya nake wa mahalicci na da yamin wannan. La hawla wala quwwata illa billah. To in har sayyidina Abubakar yana cewa wallahi bazan nutsu da Allah ba dan na sa kafa ta ɗaya a aljanna ta dama sai na ga ta hagu ta shigo sannan zan nutsu da Allah. Abubakar Siddiqu wanda tiket ɗin aljanna aka bashi tun yana duniya, amma ga abin da yake faɗa maka. Saboda ba wani roman baka ko wata falala da za ta sa ka tsinke daga kan gwadaban manzon Allah, babu ita, babu ita. Duk wata falala da ka ji an faɗa, duk wata falala da za ka ji an faɗa, to sharaɗinta sai ka mutu musulmi. In har sahabin annabi ya kai jallin da ya rayu da annabi, sahabbai suke girmama shi, ya zo ya cika babu imani, wane garanti kake da shi? Wane garanti kake da shi? Ya sa Maulana Shehu Tijjani da yake cewa wa ma ahadun min awliyallahi kullihi yusakkin sahabahu a aliya jannati bidunil hisabi wal iqabi siwa ana, amma fa da sharadin fala tattakin wa amal bi hadi Muhammad. Shehu Tijjani ya ce Allah zai bani ceto a ranar alkiyama a cikin al'ummar nan ta manzon Allah, zai bani. Sai ce amma fa da sharadin fala tattakil wa amal bi hadi Muhammad. Kawai in kana so in ka samu wannan abun, to kankame tafarkin manzon Allah, riƙe annabi in kana so mu haɗa wancan tafkin. Kar ka ji an faɗi wannan, ka ji ya Shehu Tijjani ya mana, ka ga mutum wai ba zai sallah ba, an Shehu Tijjani ya ba mu, mutum ba zai azumi ba, ka ga mutum yana ɓanna, yana take haƙƙoƙin Allah wai da da'awar Shehu Tijjani ya yi. Wane mutum? Shehu Tijjani ba haka yake ba. Shehu Tijjani mu ce mana yayi sharaɗin ɗariƙar sai kai sallah a cikin jama'a kuma ka yi ta akan lokaci, kan ka karɓi ɗariƙa sai an gaya maka. Saboda ba a ɗan ɗariƙar Tijjaniya sai musulmi, sai kana musulmi sannan za ka yi ɗariƙa. Wannan shi'arinmu ne, ta ishe mu ka gane cewa waye batijjani ko mai Tijjaniya take kira. Ba a shiga ta sai ga wanda yake musulmi kawai. Kuma sharaɗin sai ka kiyaye sallah akan lokaci, kuma sai ka yi a cikin jama'a. Sannan sai ya ce ka kiyaye haƙoƙin Allah zahiran wa baɗina, sannan ka kiyaye cin haramun, ka ci halal. Kai a ciki ma sai ya ce banda shan taba sigari. Yana daga sharaɗin Shehu Tijjani, banda shan taba sigari. So da in har sahabin annabi ya faɗa cikin wannan abin tare da mu'ujizar manzon Allah ce ta tabbatar da wannan abin, me ake nuna maka? Kai taka tsantsan tsakaninka da Allah, ka bari wala tarayan fil ardi dunaka mu'minun wala kafirun hatta tugayyaba fil qabri, fa inna khitam al amri anka mugayyabu wa man yaku za sirrin yakhafu min al makari. Dan uwa ka kiyaye Allah, kar ka yadda kai tutiya da wani abu da kake da shi, sai ran da kaga an binne ka a ƙarƙashin ƙasa ka mutu kana la ilaha illallah.
Sannan kake da bakin da zaka yi wa duniya magana. Amma kana doron duniyar nan, wallahi ka kiyaye kanka, kiyaye kanka. Ka san yadda za ta kare maka? Yaya wanda ya zauna da manzan Allah, annabi ya ce dan wuta ne, duk ibadar kuma ka ce dan wuta ne, kuma ga wutar ta tabbata a kansa. So da mutum ya kiyaye Allah.
نعم. وأعلم بالذي غل خرزا.
Yana daga mu'jizar manzo Allah ta ba da labari da gaibiya. Annabi ya ba da labari akwai wani daga cikin sahabban nan nawa ya ɓoye tsakiya a cikin kayan ganiman nan da aka samu. An je yaƙi ne, sai wanda daga cikin sahabbai sai ya ɓoye tsakiya. Manzo Allah ya ce wa ya ɗaukar tsakiya a cikin sahabbai? Kowa ya shiru. Annabi ya ce a duba kayan wani tana nan. Ana duba ya ka ɗauko ta a cikin kayan.
فوجدت في رحله.
Shikenan annabi ya ce ku duba kayan wane. Ana duba za la subhanallah, to yaushe ta shiga? Ai ban ma kula ba. Yana ne ya ce a sa ta a cikin kayan ganima.
نعم. وبالذي غل الشملة.
Shimillata wa haisu hiya. Haka nan wanda ya ɓoye wata riga, wata alkyabba da aka je yaƙi aka dawo, shi ma kafin a raba sai ya ɗan tsaya, wannan ai za ta yi min kyau in na saka. Ka san zuciya mala, zuciya in ba ta annabi ba ce sai haƙuri. Annabi ne babu wannan abun a cikin zuciyarsa, sai kuma bayi daga cikin. Saboda kar ka riƙa zargi, kar ka jin wani abu nasu a cikin zuciyarka. A Allah ne yake so ya gwada mutuntaka a cikin su. Mutuntaka Allah yake so ya gwada a cikin su.
نعم.
Shi yasa sai a yi irin wannan ɗin don kuma a samar da hukunci. Sai za Salama ya ce wa man galla ya tibi ma wa man yagalul ya tibi ma galla yawmal qiyamati, wanda ya ɓoye shimillan nan da Allah ya fito da ita.
نعم. وناقته حين ضلت.
Yana daga mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗa ta ba da labari da gaibu, taguwar annabi ta bata, an neme ta ƙaurawan bai, yadda Bahaushe ke faɗa, an neme ta sama da ƙasa an rasa taguwar annabi. To wara ka ji munafukan sai suka riƙa cewa to kuka ce ya san gaibu, kuka ce yana ba da labari daga wajen Allah, ga taguwarsa mata mata an neme ta an rasa, ya kasa faɗan inda take, shi yake ba ku labarin gobe alkiyama. Ka san munafiki, abu 100 za ka yi na alkhairi amma ba zai faɗa ba. Sharri ɗaya in kai sai ya dominating wancan guda 99. To wannan munafiki ne mai wannan ɗabi'a. A'a, abu ɗaya za ka yi kyakkyawa, ka yi 99 mummuna, sai ɗayan ya shafe 99. To shi ne mutumin kirki. Kuma ita ce ɗabi'ar da ake so mu ɗauka. Ka kau da kai daga masawo ina al'umma, ka duba me aka yi maka na alkhairi, ka kalli alkhairin su ba sharrin su ba.
نعم.
Sai manzo Allah sai ya ba da labari cewa to aka yi neman ƙaurawan bai aka gajiyar da kowa ba a ganta ba, sai aka zo aka zauna. To yanzu lai ga abin da munafikai ma suke faɗa. Ai ga abin da suke faɗa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani yana cewa kaza, wani yana cewa kaza. Wa kai mata Allah bi shay'in fi damiya, manzo Allah ya shiru sai ya ce to ai shikenan, a je wa rafi kaza ko kwari kaza, tana nan igiya ce ta ƙaya ta riƙe linzaminta ta kasa dawa gida, ku je gurin ku to min da abata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basirin bisirril gaibi. An gama neman ba a samu ba, don ya gaya musu ya sani. To ku je gu kaza, cikin rafi kaza ko rami kaza, tana nan igiyar, wato bishiyar ƙaya ce ta riƙe linzaminta, shi yasa ta kasa fitowa.
نعم.
Ana zuwa kusa aka same ta yadda annabi ya faɗa, tana nan a jikin bishiyar ƙaya da linzamin ya riƙe a jiki. Aka kawo ta aka ta gurin Rasulullahi, ka ce bai san gaibu ba.
وبشأن كتاب حاطب إلى أهل مكة.
Yana daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da shi, shine wasiƙar da Khatib bin Abi Balta'ata ya rubuta wa mutanen Makka. Shi Khatibu musulmi ne, ya musulunta tare da manzon Allah. To sai ya ji labari manzon Allah zai taho fatahu Makkata. A wata ruwayar aka ce zai zo yayi umratul qada'i ne, a wata ruwayar aka ce a manzon Allah ya fito ne zai yi hajjatul wada'i. To manzon Allah yana shiri. To shi kuma Khatibu sai ya tashi ɗan aike, sai sa matar ta je ya rubuta wasiƙa, yana gaya mutanen Makka cewa fa ga manzon Allah nan da runduna ya taho zuwa gare ku, kuma tahowar da yayi, rundunar da ya ɗauko Kai ka ce mamakon ruwa ne wanda yake gaba da gidaje, wato kamar wata tsunami ce ta danno muku ku mutanen Makka. Kuma na rantse muku da Allah, ko shi kaɗai ya taho ba da runduna ba sai ya karya ku. Ka ji imani. Amma ya ɗauko wani irin ayarin runduna ya taho, to wallahi in shi kaɗai ya taho sai ya karya ku. So da haka wanda yake da ƙoƙari zai shiri, ya shiri ya ja jiki. Amma ga Muhammadun nan wa ashabuku, Muhammadu wal Khamis, ga manzon Allah nan da runduna. Sai ya rubuta ya bayar aje akai mutanen Makka. Ana zaune cikin sahabbai, sai manzo sallama ya ce, Haɗi me ka aikata? Yace babu komai, babu komai. Ya babu komai, me kai? Yace ya Rasulullahi. Sahabbai aka yi shiru. Manzo Allah ya ce, Aliyu, aje guri kaza daidai waje kaza, wance tana nan, Khadibu ya aike ta zuwa mutanen Makka, aje a dawo da ita. Shine aikin da manzon Allah ya ka ji wata saƙon da annabi ya bayar. To ka duba fa da tafiyarta da zuwan da Sayyidina Ali zasi, sai da annabi ya faɗi daidai location ɗin da za a same ta. Ku je gu kaza, daidai gu kaza akwai wance, akwai sako a tawo da shi. Sayyidina Ali suka je ce bata ƙetare gurin da annabi ya faɗa ba. Suka same ta, ke ina saƙon da aka yi? Cewa wani saƙo. Sayyidina Ali ce zafin mu miki tsirara, ta karkaɗe jikinta ba komai, sama ƙasa aka duba babu wani abu. Za su juya, Sayyidina Ali ce ku dakata. Ya ce na rantse da Allah da ya aiko Muhammadu, akwai saƙo tare da ke, in baki bayar ba zan datse kanki. Annabin ya ce in zo ki ce babu? Ta ce haka ne. Ta sa hannunta a cikin gashinta, ashe kitso aka yi mata da wasiƙa. Ka ku ai ba za a gani ba. Tukka mata ita aka yi a cikin kai, sai ga shi ta kwanto, ta kwanto, ta kwanto, sai ga takarda. Fito mu je. Aka tura ita wajen manzo Allah. Wannan ma ba gaibu bace ba. Sai manzo Allah aka to ana zuwa, sai Jina Ali ya ce da manzo Allah, bar ni in kashe wannan munafikin. Manzo Allah ya ce a'a, dahu Aliyu, ƙyale shi tukunna Ali, fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Ai yana son Allah, yana son manzon Allah. Dan uwa mu ce alhamdulillah. Wannan sabda muke wa annabi jari ne a wajen mu. Wallahi jari ne da baka isa ka siye shi da wani abu ba. Wannan arziki ne kur da Allah ya yi mana muke ƙaunar manzon Allah. Kalli abin da ya aikata, amma ya ci arzikin soyayya. Annabi ce bashi haɗin, me yasa kai haka? Ya ce ya Rasulullahi, wallahi ba na yi dan munafunci ba ne, ba na yi dan in tona asirinka ba ne, a'a na yi wannan abin saboda ƴan uwana da suka tsane ni, sai nake so in sanar da su ko na ɗan samu sassaucin soyayya tsakanina da su. Sannan akwai ƴan tumakaina a hannunsu, in aka ɗan ja wani gefe da su sai ya zamanto ba a samu wani ɓacin rai tsakanina da su mai yawa ba. Haka aka kyala Hatib bin Abi Balta'a ta annabi bai kashe shi ba, saboda ya gamsu a zuciyarsa ba munafunci yayi ba, soyayya ce ta motsa da dangantaka. To wannan ma gaibu ce annabi ya ba da labari da ita.
وبقضية عمير
Bin ma'a Safwan hina sarrahu wa shararahu ala qatlin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga ba da labarin gaibin manzon Allah, za mu ta faɗan gaibu sai dai ka mutu. Ya santa, ya santa, Allah ya sanar da shi, yana faɗin abin da bai faru ba ila yawmil qiyamati. To ga wata gaibin kuma, wannan gaibiyar da za mu faɗa bai haƙi ya fitar da ita a dalailin nubuwati, ƙariya ce tabbatacciya. Wata rana Umairu kafin ya musulunta suna tara, wato Umairu bin Wahab ake kiransa, daga baya ya musulunta akan wannan ƙariya. To akwai kuma Safwan bin Umayyata. Bayan an gama yaƙin Badar, mun yi karatu akan ranar Badar. To bayan an gama yaƙin Badar abin da ya same su ya same su. To shi wannan Umairu yana daga cikin ƴaƴansa wanda aka kama a matsayin fursunoni. Saboda sai aka zo Makka, suka dawo gida cikin asara, ana ta tattauna magana.
To suna haɗuwa da Umayyah bin Safwan bin Umayya, maki da maki an haɗu, kaga ai zancen kiyayya za a yi. Allah ya kiyaye mu. Sai Umairu yake cewa da Safwan, ba dan abu uku ba da ya shirya ya zo ya ga bayan Annabi. Umair Safwan ya ce menene wannan? To abin da yake so ne, abin da yake so ne. Sai ce ba dan ɗana da yake fursuna a hannunsa ba bayan Badar, ina tsoron kar in je a kashe min wannan yaron, dan ina ƙaunarsa, ina so ya dawo wajena. Ya ce ba dan bashi da ake bi na ba na kasa biya, ban so in mutu ban biya shi ba. Ka ji yana arni a lokacin, kai kuma kana nan kana cin bashi babu ruwanka. Ya ce na uku, ba dan ƙananan 'ya'ya da nake tare da su ba, ina tsoron kan na mutu su zama marayu a rasa mai kula da su, wallahi ba abin da zai hana ni in je in afka masa. Ya manta wallahu ya sumuka minan nasi tawajjaha haisu shi ta fa innaka mansurun. Allah ce yadda ka so je kai inda kake so, babu mai taba ka Mahamudu. Safwan bin Umayya yana jin wannan ya ce duk wannan ukun na tsaya ma da su, in dai za ka yi mana wannan aikin zan biya maka bashin, zan baka dukiya ka je ka fanso ɗanka, sannan na tsaya maka da kula da 'ya'yanka, ka je ka yi mana wannan aikin. Shikenan. Kuma ya san tun da ya faɗa da gaske ne, su ƙarya a gurinsu ai haramun ce tun kafin musulunci. Umairu sai ya taho, sai Safwan ya bashi makami, wata takobi ko mashi, aka wasa aka wasa shi, sai aka zuba guba a jikinsa. Ya ce kawai ka sami yadda za ka yi ka fakaici Muhammadu ka tsira masa, gubar ta shiga jikinsa, shikenan. An daɗe ana ƙin annabi, a biyo masa ta nan, a biyo masa ta nan, kuma har ila yin kiyamata haka za a yi. Suna suka muna ingijewa, hannun fashin mu ya ƙare wallahi. Rayukan mu fansa ne ga janabin ƙasan takalmin annabi. Umairu ya taho Madina, yana zuwa sai ya tarar da bakin masallacin Annabi, sai da Umar suna gefe da sauran sahabbai ana tattauna nasara da ni'imar da Allah ya bayar akan Badar. Kawai sai na Umar ya ga Umairu ya duro daga kan doki, sai na Umar sai ya miƙe ya ce haza aduwwul lahi, wannan maƙiyin Allah ne, kuma wallahi ja'a bihi sharru, da sharri ya zo gurin nan. Ka je ta ilhama, yana ganin sa ya ji abin ya tsarga a zuciya saboda kaifin imani. Sai na Umar ya zo tunkare shi, danƙe shi, ce kai ne ya kawo ka? Sai ce na zo ne akan ɗana. Sai na Umar ya ce ƙarya kake. Ya ce ba yana hannunku ba, ku yi masa kuɗi a biya ku. Shikenan sai na Umar sai ya tafi, ya ce to dakata, kai najasa ne ba ka shiga masallaci yanzu ba. Sai aka je aka yi iso wajen manzon Allah. Manzon Allah ya fito, sahabbai suna cewa ku kula, sai na Umar yana ku kula, kar ya matsa kusa da annabi, kar ya matsa kusa. Ka san mara gaskiya da ka gan shi, domin shi tawowa ya dai ko ma ya dai ya mutu, bukatarsa ta biya. Abun mamaki, yana zama gurin annabi, alimun bima fil gaibi ala iktitamihi, ya ce Umairu matso, udun minni. Yana matsowa sai ya ce ala in sabahan, yana gaida manzo Allah sai ya ce hazihi tahiyya jahiliya faqad abdalana Allahu khairan minha. Annabi ce wannan gaisuwar ta jahiliya kake yi, ai Allah ya ba mu wadda ta fita. Me ke tafa da kai? Yace na zo ne akan ɗana, ku bani shi in fanshe shi. Sai manzo Allah ya ce ba abin da ya kaka Umairu ba wannan ba. Sai ce shine kadai ni abin da yake tafa da ni, kai masa kuɗi ko nawa. Yana matsowa sai ya dakatar da shi. Sai ce Umairu, ina maganar da kuka yi da Safwan bin Umayyata a ɗaki daga kai sai shi, kace kana da buƙata uku kaza da kaza, ya kuma tsaya maka, ya kuma turo ka da mashi da ka taho hanya ya faɗi, ka ɗauka ka ƙara wasawa, inda babu guba ka koma aka zuba, ga mashin a tare da kai. Umar ya ce ashhadu anna allazi arsalaka Allah wa anta Muhammadur Rasulullahi.
Ya ce na yadda wanda ya aiko ka Allah ne, wallahi ban da ni da shi ko mata ta bata san wannan ba. Ai magana ta ƙare kawai, sai ya da makami kurin. Manzo Allah ce ku riƙe shi ku koyar da shi alqur'ani da addini. Kike an tsarkake zuciyar an gama da shi. Shi dama tasfiyatul qalbi yake nema, yana zama kawai annabi ya wanke zuciyar. Ka ce annabi bai san gaibu ba? Shi gaibin ce ma ta sa ya musulunta. Bayan an gama ya ce to ya rasulullahi ai min izini in koma da ƴaƴana da manzo Allah ce to dan naka ma da ka zo dan shi an baka shi, ɗauki ka tafi da abinka. Ya ce to ai izini ta, ya ce je kai ta kira zuwa ga addinin Allah an ƙyale ka, alherin da na sa maka wallahi ba za ka iya sirri shi ba, je ka. Mu in an zauna da mu ba a tsiyata. Allah bar mu da annabi. To wannan kissa da manzo Allah yake gaya masa cewa yayi sirri da shi da Safwan bin Umayyah alaƙatalin nabi akan yadda za su ga bayan annabi. Falamma ja Umairu, da Umairu ya zo, walamma ja Umairun nabiyya shine mafa'ulun bihi. Da Umairu ya zo gurin manzon Allah qasidan liqatalihi, yana mai nufin ya ga bayan annabi.
وأطلعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأمر.
Sai ko manzon Allah ya bashi labarin abin da ya zo da shi gaba ɗaya. Ai kaza ne yake tafa da kai, kaza ka zo kai mun, kaza ka zo kai mun, kaza ka zo kai mun.
أسلم.
Shikenan me zai sai mika wuya kurin, sai ya musulunta, ya ga gaskiyar.
وأخبر بالمال الذي
To sai mu samu gurin tsaya mu karasa. To
وأخبر بالمال الذي تركه عمه العباس.
yana daga gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba da labari da ita abin da ya faru ga amminsa, wato ammi wan mahaifi kenan, Abbasu wan Abdullahi ne, Abbasu wan mahaifin manzon Allah. To sai yake gaya wa matarsa Ummul Fadli bayan ya ɓuwa da maka tabahu.
نعم. نعم. بعد أن كتمه.
Bayan ya ɓoye duk abin da ya ɓoye tsakanin shi da ita, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال
Sai Safwa, sai Abbasu ya ce
ما علمه غيري وغيرها.
wallahi wannan abin da ka faɗa daga ni sai ita ba wanda ya sani. Za a fito wannan yaƙin, sai ya tashi matarsa cikin dare. Ina jin na ba da wannan kissa. Sai ya gaya mata cewa ga abin da yake so za a yi, ga kuɗi nan ya ajiye, in ya mutu kaza kaza, to shikenan. Sai manzo Allah ya ce to wannan kuɗin da ka ɓoye a ƙarƙashin mashimfiɗinka da daddare da kai da matarka, ka ce kuma yanzu baka da kuɗi. Sai ce wannan maganar gaskiya ce, nan daga ni sai ita muka wannan magana, kawai Allah ne yake zantar da kai, na yadda Muhammadu kawai. Sai ya sallama, shi ma take sai ya musulunta kurum.
وأعلم بأنه
Sai ya qatul Ubay bin Khalaf, annabi ya ba da labari cewa shi ne da kansa zai kashe Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf wani badde ne da aka yi shi kuma makiyin annabi, ƙoƙarinsa kullum ya ga yayi wani abu da zai raunata alfarman manzon Allah ko ya taɓa martabar da Allah ya ba annabi. Sai yake cewa to shi ga wani doki ya tanada, wannan dokin da ya tanada sanda aka yi yaƙin Khandaku, yake cewa a kansa zai farwa ma'aikin Allah, kuma sai ya ga bayan ma'aikin Allah, wal iyazu billahi. To haka Ubayy bin Khalafin ya rantse sai da yayi wata da watanni yana dokin cusa ta abinci dan ya zo yi wannan abin akai. Manzo sallama ya ce to ai kuwa tunda hayye wannan, to kuma ni ne ma zan kashe shi. To da aka fita yaƙi, yaƙi yayi yaƙi, Ubayyu sai ya fito ya hawo dokin ya tsaya a filin daga, yayi kirari, yayi kira Lata da Uzza da Manata, ya ce to shi ba wanda yake so ya kara da shi in ba Mahmudu ba. To ai ya taro wani babban bala'in da ba zai iya tare shi ba. Kowa ya zaburo ce shi in an yi sa a ƙyale kawai. To shi kuma a tarihin annabi bai taɓa kashe kowa ba, bai taɓa ba. To sai wannan da aka rawaita, shi ma ba annabi ne ya kashe shi ba a yadda aka faɗa, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin kashe shi. Da ya ji zagin yayi yawa sai manzo Allah ya hau doki, yana hawa dokinsa sai ya ce a miƙo masa mashi. Da manzo Allah ya karɓi wannan mashin nasa ya girgiza sai da hayaki ya fita. Da manzo Allah ya kansa da mashin ya nuface shi, Allah ya ce da Jibrilu in fa ya coke shi dan aljanna ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Yace ina annabi ne ya ce ina roƙon Allah duk wanda na daka ko na zaga ko ne wani abu ne masa da abin kafara, Allah ya ce na yi. Saboda shi da abin da ya alheri ne. Da ya ɗaga mashin Allah ya ce in Jibrilu ba na buƙatar wannan shiga aljanna. Kafin mashin annabin ya sauka Jibrilu ya zungure shi ya faɗi. Shi ne dalilin da ya ga da ya sa da ya faɗo daga dokin aka duba jikinsa kan jikinsa ba kwarzane ko guda ɗaya don a tabbatar da misdaƙiyar wannan zancen. Suka ce mu mun duba jikinka ba inda aka karce ka. Sai ce wallahi tabbatin da nake ji inda za a raba wa tawagar da ta fito wannan yaƙin wallahi sai kowa ya ji a jikinsa. Zungurin mala'ika ne shi Mahamudu in ya taba albarka ce, hannu in ya taba maka fa wallahi sai ka shiga aljanna, in ya tofa miyau a jikinka wallahi sai ka shiga aljanna, bawalinsa ka sha sai ka shiga aljanna. Shi komai nasa albarka ne. Tayamman bihi wani tabarruka bismihi, nemi albarka cikin manzon Allah. Duk abin da kake nema a gun Allah fuskance shi a wajen annabi, Allah zai yi maka. To kuma manzon Allah ya faɗa ana yin haka da ya kai wannan sukan shikenan sai Umar ya ce ya faɗi, yana faɗuwa aka duba babu komai, ya dinga watan gaririya shi kadai, aka rasa abin da yake damunsa. Babu tabo, babu kusa, babu suka, babu yakushi a jikinsa, amma dai gashi yana bikirkiɗa cewa Muhammad ya kashe shi. Yace wallahi yana rantsuwa, ya ce yana rantsuwa da ubangijinsa da tofa masa miyau Muhammad yayi sai ya mutu. Shi da kansa bai yake bara, ya yadda tunda Muhammad ya ce sai ya kashe shi, wallahi ko tofa masa miyau yayi sai ya mutu. Na'am.
وفي عتبة بن أبي لهب
Annabi ya ba da labari da gaibu. Kaga wannan ai gaibu ne, annabi ya ce zai kashe shi, wanda ya kai masa sukan sanadiyar mutuwar tasa kenan. Annabi ya faɗa kafin abin ya faru, ya faɗa cewa ya ba da labari akan Utbatu bin Abi Lahab, dan Abi Lahab,
أنه يأكله كلب الله.
kalbun min kilabillahi. Yace wannan Utbatun saboda wata mummunar kalma da ya faɗawa manzon Allah, saboda ya haɗa sirkantaka da ƴar manzon Allah. To da ya faɗa manzon Allah wannan kalmar mummuna wanda ba za mu iya maimaita ta ba, mu muna ganin girman annabi, ba za mu iya maimaita ta ba. Sai manzo Allah sallama ya ce wannan kare daga cikin karnukan Allah shine zai zo ya ajalinsa kuma sai ya cinye shi. Shikenan wannan maganar da annabi ya faɗa sai ta watsu, sai kowa ya ji. To sai Abu Lahab ya ce to kai yanzu ba ka shiga under red, ka shiga jallayi, ka shiga jallayi, duk inda kai wallahi sai ka mutu, amma zan baka iya kariyar da zan iya baka. Sai ya ɗaukan masa dakari mutum 40, duk inda zai tafi suna tare da shi. To tafiya ta kama su za su je ƙasar Sham, aka yi tafiya har dare yayi, lokaci yayi, shikenan sai suka tara kayansu, suka kewaye shi, suka sa kayansu a gurin, suka yi tudun kamar dalar gyaɗa da ake yi. Sai suka ce to Utubatu ya hau saman ya kwanta, su su kwanta a gefe su kare shi dan kan wani abu ya zo ya taɓa shi. Abin da suke masa kenan. Ai kariyar ta kai kariya, security ya kai security. To dare yayi, wannan yana ɗan gyangyaɗi, wannan yana ɗan gyangyaɗi, har bacci ya kama su. Sai Allah ya riƙe ijansu kamar yadda yau manzo Allah sanda za a fita. Sai Allah ya kawo wani zaki, duk sun yi bacci. An ce da zakin ya zo dukkansu sai da zakin ya buɗe musu idanu ya shinshina su. Suna bacci, zakin zai ja rigar ya shinshina jikin mutum sai ya ɗauke, sai ya gaba. Duk sai da ya kewaya sai ya ji babu, ya yi gunji, ya yi gunji, kawai sai ya hau sama. Yana hawa ya same shi a can sama yana bacci. Shine zakin ne da kansa ya datse wuya, ya cillo wuyan ƙasa, sannan ya kacaccala gangar jikin, sannan zakin ya sauko kuma ya tafiyarsa. Wannan ba gaibin Muhammadu ba ce, shi ya faɗa ga yadda za a yi masa, sai ko gashi yadda ya faɗa ɗin haka abin ya tabbata. Shi wannan Utubatu ɗin Wato mutane su kiyaye Allah. Kaga janabin annabi, haɗarin da ke cikinsa. Wallahi duk abin da ka je wa Allah da shi, idan akwai raini na janabin annabi, Allah ba zai yafe maka ba. Wani dafi ya guntsa na ƙiyayyar annabi, so da haka hatta dabbobi ma suna jin wannan dafin. In dabba ya shinshina zai ji wannan mugunyar dafin na ƙin annabin. So da haka sai da yawa kowa tabo ya taɓa shi, ya ga ba shi da ba shi ba ne, ga wanda ya guntsi wancan dafin, shi kaɗai ya kashe a wannan abu. Gari ya waye, labari ya zo ya ce ai ya tabbata Muhammadu tun da ya faɗa sai ya kashe ka.
وعن مصارع أهل بدر.
Haka nan Annabi sallama ya ba da labari da cewa mutanen Badar, mutanen a yaƙi da aka zo aka yi yaƙin Badar, su Utubatu, su Shaibatu, da manzo sallama ya faɗa, su Abu Jahilin ya ce a nan za a kashe wani, a nan za ku zo ku tsinci gawar wani, daidai nan gurin za ku tsinci gawar wani, duk sai da annabi ya faɗa. A yaushe? Kafin a fara yaƙin. Wallahi hannun mutum bai tsara inda annabi ya faɗa ba. Wannan ba gaibu bace ba. Sai da aka zo aka sa Mahmudu zata sai Allah, sanin manzan Allah sai Allah. Kawai a bar wa Allah annabi, kai dai ka yi iya abin da za ka iya yi wajen nuna kana son manzan Allah, ka yi iya abin da za ka yi wajen jawo wa zuciyarka ƙaunar annabi. Akwai wanda su jibilla su ce kawai Allah ya jarrabe su da son annabi, jibilla ce kawai, haka suka taso kawai suka ji kawai Allah ya jarrabe su da son annabi. To in baka da wannan zafin soyayya, to kai yi ƙoƙari ka jawo ta, yi ƙoƙari ka jawo son annabin ta hanyar jin waɗannan abubuwa da mu'jizozi nasa da alkhairai da Allah ya masa, to sai ya ƙara sulukantar da zuciyarka ka ji kana ƙaunar manzon Allah. To wannan duk abin da ya faɗa ba inda yake ci. Ayyana al-mustafa Masari a ƙaumin, inda ya ce za a kashe su, a nan aka zo aka samu gawarsu.
فكان كما قال.
Yadda annabi ya faɗa haka aka zo aka samu gawarsu. Kafin a yaƙin ya faɗa wane zai mutu, wane zai mutu, ko a nan za a ga gawarsa. Wannan ba gaibu bace ba. Allah ka bar mu da annabi. To sai mu tashi inna bani haza sayyidun ko gashi dai karatun an yi shi a gurguje saboda kurewar lokaci da wani uzuri da ya same mu, mun je wani abun nan. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala dai ya sa mana albarka, Allah ya karɓi wannan zama namu, Allah ya mana baiwa da ganin annabi, Allah ya mana baiwa da san manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da shauƙin annabi, Allah ya mana arzikin ziyarar annabi, ya mana arzikin san annabi, ya mana arzikin ganin manzon Allah. Allah ya karɓi wannan aiki namu. Kamar yadda yan uwa suka faɗa, ka sani cewa goban Allah ya da za mu khatama, kuma za mu iya ƙoƙari ko da shi ma a gurguje ne mu kai ƙarshen babin gaibin manzon Allah. Na jin yanzu ban sani ba an ƙirga ya kai 70 gaibobin da muka faɗa na annabi. To dama na ce a samu carbi a ƙirga, duk wanda ya zo ya ji wannan gaibu ce, wannan gaibu ce ta manzon Allah. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara mana soyayya. To ga tambayoyi ina ganin su ma mu yi haƙuri saboda yau lokacin ya ƙure, zuwa gobe idan Allah ta'ala ya kai mu duk ma tambayoyin sai mu amsa. Akwai ɗan uwanmu ɗaya daga cikin wato ainihin zakakurai kuma hadimai na annabi sallallahu alaihi wasallama masu tsayawa da ba da kariya akan janabin manzo Allah sallama, sai di Malam Ibrahim Bala Isami ya sami shigowa, muna tare da shi, kuma za a ji tun cikin azumi za a yi ta jin yadda suke ba da gudunmawa a gurare daban-daban, musamman a kafafen sadarwa na social media. Allah ya sani ina amfanuwa da shi matuƙa da gaske, kuma ina ƙaruwa da irin ayyukansa na alkhairi musamman a majalisan da yake gabatarwa na karatu. To mu Allah ya sani dai ba karatun muke ba, amma dai su Allah ya taimaka, Allah ya buɗe ƙirjin kuma suna yin ƙoƙari matuƙa. Kwanan nan ma sun ya buɗe masallacin Juma'a wanda wajen guda biyu kenan ko uku ana tafikar da su. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana irin su a cikin al'ummar manzo Allah, kuma za mu bashi ya sa albarka a gaisa da ƴan uwa mu samu albarka. Sai Dimal Ibrahim, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله العمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Da girma mai shari'a tuba nake a tabbas wayannan kalmomi wallahi tallahi sun min girma ƙwarai da gaske, saboda kusan a wannan fage su ne iyayenmu, jagororinmu, su muke kallo muke koyi. Kada ‘yan uwa su ji kalmomin su zaci abun da kai ai lallai wato kyau da damar zato kawai malami wallahi. Allah ya ƙara masa lafiya. Na daɗe wato ina so in kawo wannan ziyara, to ɗan uwa Alhaji Kamil shi yake da wannan falala. Dan nan mun yi karatu mun tashi yake ce mun ayyukan bullo, na ce a to lallai kuwa ai lallai zai ɗauko ni ya kawo ni wannan ziyara mai tarin albarka. Kuma alhamdulillah na zo an mun caji, wataƙila ƙara ce kawai ban yi ba in fashi. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ƴan uwa mu ce alhamdulillah. Wallahi al'azim wannan karatun da aka gama yanzu shine karatun tafiya aljanna. Shine sirrin da Allah ta'ala yake so halitta su rayu da shi. Babu wani abu da Allah yake nema a gurin halitta irin su so sayyidina Rasulullahi. Wato wannan zamani namu mai matuƙar haɗari, zamanin da kunnuwa suke jin bala'o'i da tashin hankali iri-iri, wanda in ba da ban irin waɗannan makarantu ba wataƙila da mun fada cikin bala'in da ba mu san iyakarsa ba. Wallahi wani irin daɗi da na ji ana karatun nan, wato sai na ji ina ma a ce bana duk tafsirai rufe su aka yi, kawai karatun Ashifa aka yi ta yi a cikin wannan garin namu. To amma alhamdulillahi su malam aikin su wato ya tsaya wa garin gaba ɗaya, dan na yi imani a irin abin da malam yake kunsawa na ƙaunar soyayya da begen manzon Allah a zukatan nan ya ishi Kano gaba ɗaya da Najeriya ma gaba ɗaya. Wallahi hararan nan ta mahabbar sayyidina Rasulullahi da muka cika da ita a nan ta isa Allah ya ɗauke kowane irin bala'i a nan wurin. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya zuriyarsa albarka, Allah ya ƙara masa haske, aiki da ake Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Lallai wallahi ɗan uwa abin alfaharinmu ne, saboda shi amfanin zama a irin wayannan makarantu, wato yanzu karatu mai uba yana da wahala. Kamar da yadda kuka sani zamani ne mai matuƙar haɗarin dai da muka faɗa ɗazu. Yanzu kawai mutum ne zai je ya samo littafi da irin fassarar boko ɗin nan, ya shiga ɗaki ya ɗan karanta sai ya sa kyamararsa, sai a gugutsura bidiyonsa sai ya gan shi a kafafen sadarwa, mutane suna zaton malami suke saurara. Amma wannan karatu ne ɗanye sharaf kake saurara, ga ladabi cikakke na asalin karatun, yanda za a fassara ma kalma ta dace da janabin sayyidina Rasulullahi. To wannan shine ruhaniyar littafin Ashifa. To itan kuma ake saurara. Dan haka wallahi ina ga ƴan uwa su kankame wannan bawan Allah da Allah ya mana arzikinsa. Kuma wallahi na ji daɗi yanda na zo na samu wannan makaranta, ina kallanta na san makaranta, alhamdulillah. Allah ya wa 'yan makaranta albarka, masu hidima Allah ya ninninka musu sutura, kuma lallai ai ta neman albarka. Kada kamar yadda malamanmu suke faɗa, an ga malam da mota da gida da wane ne, a tsaya ba a neman albarka. Mu albarakatu tushtara, ita albarka siyanta ake. ‘Ya'ya su zo gobe za a yi khatma, a taho da ‘ya'ya da mata, kowa a taho da shi ya nemi albarkar wannan sirrin na sayyidina Rasulullahi. A yi hidima yadda ya kamata saboda Allah ya dawo da ruwa zuwa kwarinsa. Domin su malamai kai musu hidima kanka kai wa duk abin da kai musu, to a gidanka za ka je ka tarar da wannan abu. Allah ta'ala ya ba mu rakiya mai tsawo tare da su. Shugaban namu Maulana Shehu Malam Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa, albarkar sayyidina Rasulullahi. Su alƙali da suke ta kewaye da shi ake ta hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muke ɗan can ƙasa muna rako su, to Allah ya yayyafa mana albarkar su. Lallai wallahi ƴan uwana cika da farin ciki, har na rasa ma me zan ce dan daɗi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya ba mu albarkar wannan ziyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.